Majalisar Wakilai za ta kafa kwamitin bincike na wucin gadi domin binciken ma'aikatu da hukumomi da jami'o'in gwamnatin tarayya. Ƙungiyar Likitoci ta Najeriya ta fitar da wa'adin makonni 2 ga gwamnatin tarayya domin aiwatar da ƙarin kashi 200 na albashinsu. Gwamnatin jihar Kwara ta sanar da rage ranakun aiki ga ma'aikatan gwamnati. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, an sanar da ƙarin kuɗaɗen haraji da kashi 36 kan motocin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban Sudan ta Kudu ya yi alkawarin za a gudanar da zaɓe na farko tun bayan samun 'yancin kai. A labarin wasanni kuwa, ɗan wasan tsakiya Alex Iwobi na shirin ci gaba da zama a Everton a kakar wasa mai zuwa. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannan ku da sake saduwa da mu a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Majalisar Wakilai za ta kafa kwamitin wucin gadi da zai binciki ma'aikatu da hukumomi da jami'o'in gwamnatin tarayya kan zargin ɗaukar ma'aikata ba bisa ƙa'ida ba da cin hanci da rashawa da kuma karya dokar tsarin biyan albashi na da ma'aikata. Hakan ya biyo bayan wani ƙuduri da Oluwole Oke ya gabatar a zauren majalisar a ranar Larabar da ta gabata. Majalisar ta lura cewa gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin magance wasu matsaloli a cikin tsarin, musamman ɗaukar ma'aikatan bogi. Ya ƙara da cewa hakan ya sa aka ɓullo da tsarin IPPIS domin taimakawa wajen tsamo ma'aikatan bogin. Da yake gabatar da ƙudurin, Oke ya bayyana cewa tsarin ɗaukar ma'aikatan gwamnati ya kasance cike da cin hanci da rashawa. Don haka majalisar ta yanke shawarar kafa wani kwamiti na wucin gadi da zai binciki MDAs da manyan makarantu tare da bayar da rahoto cikin makonni 4 don ci gaba da aiwatar da doka. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ba da sanarwar rage yawan ma'aikatan jihar daga 28 zuwa 16. A ranar Alhamis ɗin nan ne gwamnan ya ba da sanarwar haka a wani taron saka ma dokar yin hakan hannu. A cewarsa, an ɗauki matakin ne domin rage kashe-kashen kuɗin gwamnati.
Kamar yadda muka yi alƙawura a lokacin gwagwarmayar wannan ofis ko neman wannan ofis, mun ma al'umma alƙawari cewa duk abin da za mu yi, za mu yi shi tsakanin da Allah, sannan za mu yi abubuwa wanda na ci gaban al'umma ne a wannan jiha tamu. Saboda haka wannan dama da Allah ya bani a matsayina na gwamnan jihar Zamfara, kuma da damar da constitution na ƙasa ya bani, yau ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa za mu rage ministries da muke da su a wannan jiha tamu. Da muna da ministry kusan guda 28, amma yau da ikon Allah za mu mai da su 16. Dalilin yin haka shine wannan zai kawo mana sauƙi ta wajen tafiyar da al'amuran gwamnati, kuma zai rage irin kashe-kashen kuɗi da ake yi, wanda kuɗaɗen ya kamata mu yi amfani da su don gina al'ummar jihar Zamfara.
Ƙungiyar Likitoci ta Najeriya ta fitar da sabon wa'adin makonni 2 ga gwamnatin tarayya kan aiwatar da ƙarin kashi 200 na albashin 'ya'yan ƙungiyar daga cikin buƙatunsu. Likitocin sun cimma wannan matsaya ne a wani taron majalisar zartaswa na musamman na ƙasa domin tantance matakin aiwatar da yarjejeniyar fahimtar juna da gwamnati ta sanya wa hannu a ranar 19 ga watan Mayun wannan shekarar. Biyo bayan yajin gargaɗi na kwanaki 5 da ƙungiyar ta fara a ranar 17 ga watan Mayun wannan shekarar. Sanarwar ta samu sa hannun shugaban ƙungiyar Oji Innocent da Sakatare Janar Chikezie Kelechi da Sakataren yaɗa labarai Umar Musa. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati ba tare da ɓata lokaci ba ta biya duk wasu basussukan da mambobinta suke bi da suka haɗa da alawus alawus da kuma tsallake basussukan da aka bi daga shekarar 2014 zuwa 2016 Da kuma bashin da ya biyo baya na gyara mafi ƙarancin albashi. Mahajjatan jihar Zamfara kashi na farko da suka gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya sun isa jihar cikin jin daɗi. Jami'an gwamnati sun tarbi mahajjatan a sansanin alhazai na Gusau. Jirgin na farko ɗauke da mahajjata 425 ya taso daga filin jirgin sama na Sarki Abdulaziz da ke Jidda na ƙasar Saudiyya da misalin ƙarfe 2 agogon Saudiyya da yammacin ranar Talata. Jirgin ya sauka ne a filin jirgin saman Sultan Abubakar na uku da ke Sokoto da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Laraba, 5 ga watan Yulin wannan shekarar. Wakiliyarmu a garin Makka, Samira Ibrahim, ta bibiyi yadda aka dawo da alhazan.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Halimatu Sadiya. I just stepped up from Jeddah Airport now, and we are expected to arrive in Sultan Abubakar III International Airport, Sokoto, after 7 hours, inshallah.
To madalla, haka kuma rahotanni da ke zo mana na cewa jirgi na biyu na kan hanyarsa ta zuwa filin jirgin saman Sultan Abubakar na uku da ke jihar Sokoto, kamar dai yadda Usman Bakura ya aiko mana.
Allah cikin ikon shi da yardarsa ya sa sawu na biyu na alhazan jihar Zamfara su sama da 300 sun yi nasarar tashi daga filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Sarki Abdulaziz da ke Jidda a yau Alhamis 6 ga watan Yulin shekarar 2023 da misalin ƙarfe 11 na ƙasar Saudiyya, a kan hanyarsu ta sauka filin tashi da saukar jiragen saman ƙasa da ƙasa na Mai Alfarma Sarkin Musulmi Sir Abubakar na uku da ke Sokoto bayan kammala aikin hajjin wannan shekarar. Alhazan dai sun bar masaukinsu na Kazi Hotel da ke anguwar Sharu Mansur da ke daf da City Center a nan birnin Makka da misalin ƙarfe 2 na daren Alhamis 6 ga watan Yulin shekarar 2023 cikin manya-manyan motocin safa-safa bayan kammala tantance su da auna kayayyakinsu. Waɗannan alhazan haɗaka ce ta ƙananan hukumomin Bakura, Talatan Mafara, Gusau da sauran wasu daga ƙananan hukumomin wannan jihar. Kuma kamar yadda aka saba, jirgin saman nan mai laƙabi da Lion na kamfanin Flynas mallakar ƙasar Saudiyya shi ya yi nasarar kwashe su zuwa gida Najeriya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Usman Bakura daga Ummul Qura, Makkatul Mukarrama.
Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Zamfara da ke Sokoto ta ɗage zamanta zuwa ranar Juma'a 7 ga watan Yulin wannan shekarar. Hakan ya biyo bayan uzurin da babban lauyan jam'iyyar APC ya bayar bisa rashin samun jirgi daga Abuja zuwa Sokoto. Wakilin Musa Idu Mai Shanu Gusau ya zanta da ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar APC, Barista Abdulrashid Haruna, wanda ya samu halartar zaman kotun don jin ƙarin bayani.
Kamar yadda ka sani, an zauna yau kamar yadda kotun ta ce za a zauna yau domin fara sauraren shaidu. Bayan shiga kotun, ɗaya daga cikin lauyoyin da ainihin lauyoyin APC ya tashi ya haɗi uzurin cewa a yi haƙuri, ba za a samu zaunawa ba saboda shi ainihin jagoran su fayil ɗin na hannun shi, kuma cikin ikon Allah bai samu jirgi zuwa Sokoto ba jiya, saboda haka ya roƙi a ɗaga zuwa gobe. Amma ya alƙawarin ko gobe Juma'a, ya alƙawarin ko da zuwa goben shi wancan bai zo ba, to in Allah ya so ya ba abin da zai canza, shi zai ci gaba kuma har a yi kes ɗin a gama. Wannan yana roƙon kotu ta bashi dama ne don ya ɗan yi nazarin fayil ɗin, lura da sai yanzu aka kawo mashi fayil ɗin, yana da buƙatar ya nazari don ya san shirin da zai yi na ainihin fara gabatar da shaidu.
To su sauran lauyoyi me suka ce?
Eh, to sauran lauyoyi, a ka san dama tun wancan lokaci, su lokacin da lauyoyin APC suka rubuta takarda cewa suna neman a ɗaga, su ma sun ce sun yadda, duk da wasunsu sun ce a ɗaga zuwa 14 ko 15 ga wata. To lura da wannan tunanin nasu, Ba su yi wata jayayya ba, iyaka kawai abinda sun ka ce a sa wannan rana cikin ranakun da aka ware ma ainihin jam'iyyar APC domin gabatar da shaidunta. Dama kamar yadda yake a cikin rahoton da ita kotu ta bada na pre-hearing da aka yi, an ware ma ita APC, wato masu shigar da ƙara kenan, kwana 14. To suna roƙon a sa wannan rana ta zama tana cikin waɗannan kwanakin maimakon a ce sai gobe za a fara ƙirga. To abin da ya faru kenan.
To sun amince?
Eh, sun amince a ɗaga zuwa goben kamar yadda na faɗa maka, amma sai dai a sa wannan rana cikin ranakun APC.
To su ita tribunal me ta ce mai?
Eh, tribunal ta ce ta yadda ita ma ta ɗaga zuwa goben, sai dai kahin gobe kowane ɓangare ya gabatar da jerin abin nan shaidun shi domin a rarraba ma juna don a san ta ina za a duba abin nan. Ka san kamar yadda tsarin yake, duk abin da zaka gabatar ga kotu ka riga ka kawo shi a rubuce. To domin a samu sauƙi wajen ainihin binciko ina wane feji ne wane kaza, shine sai ita kotu ta ce to kowa ya kawo tsarin, misali shaidu A ga suna ne, ga fejin da shaidu ne suke, a rarraba domin da an kira shi iyaka a je ga wannan fejin domin a yi ainihin yi saurin gane ya bayanan suke da kuma ainihin shigar da wannan shaida ne.
To lokaci bai ƙure ba ya kasancewa kaga ana ta ɗage ɗage ɗage?
Lokaci bai ƙure ba, ai kwana 14 aka bada. Sannan kuma APC tana da shaidu 30 da wani abu ne kawai, wanda in Allah ya so ya yarda cikin kwana 2 ko 3 in Allah ya sa shaidun na tafiya cikin sauri ana iya gamawa. Saboda haka lokaci bai ƙure ba.
Rahotanni a faɗin jihar Zamfara sun nuna cewa an yi asarar rayuka da dama da wasu kuma sun jikkata yayin da 'yan bindiga suka sace mutane da dama. A ranar Laraba ne 'yan bindiga suka kai hari a gidan Barista Ahmad Kwatarkwashi a Barakallahu da ke Kwatarkwashi a ƙaramar hukumar Bungudu. Haka zalika a Kwatarkwashi ma 'yan bindigar sun kashe mutane tara. An kuma yi garkuwa da mutane huɗu a bayan unguwar Karma Hotel a Gusau, babban birnin jihar. Rahoton ya kuma nuna cewa an sace wata mata ranar Laraba a ƙauyen Baƙyasuwa da ke ƙaramar hukumar Maradun. Hare-haren da sace-sacen mutane na zuwa ne a lokacin da gwamnatin jihar ta yi tsayin daka cewa ba za ta yi wani sulhu da 'yan bindigar ba. A kwanan nan ne dai wani tsohon gwamnan jihar Zamfara, Ahmad Sani Yarima, ya nemi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dubi yiwuwar yin sulhu da 'yan ta'addan a yankin arewa maso yammacin Najeriya don a kawo ƙarshen rikicin da ya daɗe yana laƙume rayukan mutane da dama. Hukumar kula da kiwon lafiya a matakin farko ta ƙasa ta bayyana cewa adadin yara 189,310 a yankin kudu maso yamma na ƙasar nan ba su da allurar rigakafin yau da kullum daga watan Janairu zuwa Yunin shekarar 2023. Hukumar mallakar gwamnatin tarayya ta kuma yi nuni da cewa rigakafi, musamman kawar da duk wani nau'ikan cututtuka da za a iya rigakafin su, shine babban abin da ya sa a gaba. Babban darakta kuma babban jami'in hukumar, Dr. Faisal Shu'aib ne ya bayyana haka a wajen buɗe taron bita karo na farko na kwata-kwata na shekarar 2023 na kwamitin shugabannin gargajiya na yankin kudu maso yamma mai kula da harkokin kiwon lafiya a matakin farko da aka gudanar a Akure, babban birnin jihar Ondo. Dr. Shu'aib ya ƙara da cewa Lagos ce ke kan gaba wajen ƙidayar jama'a, inda akwai yara 79,279, sai kuma jihar Oyo mai yara 53,812, da jihar Ondo mai yara 30,280, da jihar Osun mai yara 19,737, da jihar Ogun mai yara 3,204, sai kuma jihar Ekiti mai yara 2,998 waɗanda ba su taɓa samun rigakafin ba. Gwamnatin jihar Kwara ta sanar da rage ranakun aiki daga 5 zuwa 3 ga ma'aikatan gwamnati. Gwamnatin a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2023 a wata wasiƙa daga shugabar ma'aikata ta jihar, Mrs. Suzanne Oluwole, ta rage kwanakin aiki daga 5 zuwa 3 a jihar. Mrs. Suzanne ta ce ta ɗauki matakin ne domin daƙile illar cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi kan ma'aikatan gwamnati a jihar. Sai dai a wata wasiƙa da ta aikewa shugabannin ma'aikatu da hukumomi, Mrs. Suzanne ta janye shawarar. Ta ce an yi wannan sabon umarni ne domin baiwa gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago damar tsara hanyoyin da za a bi domin daƙile wahalar da cire tallafin man ya yi. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Watanni bayan ƙungiyar ma'aikatan ruwa ta Najeriya ta buƙaci a sake duba kuɗaɗen da Ports and Terminal Multipurpose Limited ta sanar da ƙarin harajin kashi 36 kan motocin da ake shigowa da su daga waje daga ranar 1 ga watan Yuni wannan shekarar. A cikin sanarwar da hukumar ta PTML ta sanya wa hannu, tashar ta ce yanayin tattalin arziki da ake ciki a halin yanzu na hauhawar farashin kayayyaki, rage darajar kuɗi da kuma kawar da tallafin ya ƙara kuɗin da ake kashewa. Tashar a cikin sanarwar ta ce ta samu amincewar hukumomin da abin ya shafa na ƙarin kuɗin. Idan dai za a iya tunawa, a watan baya MWUN a wata sanarwa da ya fitar ya ce yana goyon bayan ƙarin kuɗin harajin tashoshi, ta yadda tashoshin za su iya cika alƙawuran da suka ɗauka ga ma'aikatan jirgi waɗanda mambobin ƙungiyar ne. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ya ce zaɓukan da aka ɗage a baya da aka shirya yi a shekara mai zuwa zai gudana kamar yadda aka tsara kuma zai tsaya takarar shugaban ƙasa. Shugaba Salva Kiir, wanda fitaccen jarumin yaƙi ne, shine shugaban ƙasar Sudan ta Kudu ɗaya tilo da aka sani tun bayan da ya jagoranci ƙasar ta samu 'yancin kai daga Sudan a shekara ta 2011. Ƙasa mafi ƙarancin shekaru a duniya da ke shiga rikici daban-daban wacce gwamnatin riƙon ƙwarya ta haɗin kan ƙasa ke riƙe da ita, wadda aka kafa bayan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Mr. Kiir da mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar. Bayan wa'adin miƙa mulki, ya kamata a gudanar da zaɓe a watan Fabrairun shekarar 2023, amma har yanzu gwamnatin ƙasar ta gaza cimma wasu muhimman batutuwan yarjejeniya da aka kulla tsakanin Mr. Kiir da Mr. Machar, ciki har da tsara kundin tsarin mulkin ƙasar. A cikin watan Agusta, shugabannin biyu sun tsawaita gwamnatin riƙon ƙwarya na tsawon shekaru 2 fiye da lokacin da aka tsara saboda matsalolin da suka fuskanta wajen aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya. Mr. Kiir ya tabbatarwa masu lura da al'amura cewa za a shawo kan waɗannan matsaloli kafin zaɓen da aka shirya yi a watan Disamba na shekarar 2024. A labaran wasanni kuwa, ɗan wasan tsakiya Alex Iwobi na shirin ci gaba da zama a Everton a kakar wasa mai zuwa bayan mahaifinsa Chuka ya yi watsi da batun makomarsa. Iwobi, wanda kwantiraginsa zai ƙare a bazarar shekarar 2024, yana cikin 'yan wasan da suka tsara sabbin kayayyakin ƙungiyar Everton don sabon kamfen. Toffees dai sun gabatar da tayin kwantiragi ga ɗan Najeriyar, amma ya haƙura ya yanke shawara har sai an tabbatar da matsayin Everton a gasar Firimiya. Ɗan wasan na Najeriya, wanda ya shafe shekaru 4 tare da Toffees bayan kammala cinikinsa daga Arsenal a shekarar 2019, ya kafa kansa a matsayin wani muhimmin ɓangare na ƙungiyar, inda ya fara dukkan wasannin Firimiya 38 na kakar wasa ta shekarar 2022 zuwa 2023. A cewar rahotanni, tsohon ɗan wasan na Arsenal zai yanke shawarar ko zai amince da ƙudurin Everton a mako mai zuwa. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanin labaran. Majalisar Wakilai za ta kafa kwamitin bincike na wucin gadi domin binciken ma'aikatu da hukumomi da jami'o'in gwamnatin tarayya. Ƙungiyar likitoci ta Najeriya ta fitar da wa'adin makonni 2 ga gwamnatin tarayya domin aiwatar da ƙarin kashi 200 na albashinsu. Gwamnatin jihar Kwara ta sanar da rage ranakun aiki ga ma'aikatan gwamnati. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, an sanar da ƙarin kuɗaɗen haraji da kashi 36 kan motocin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban Sudan ta Kudu ya yi alkawarin za a gudanar da zaɓe na farko tun bayan samun 'yancin kai. A labarin wasanni kuwa, Ɗan wasan tsakiya Alex Iwobi na shirin ci gaba da zama a Everton a kakar wasa mai zuwa. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.